الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Alhamis 12 kwatan Jumada Thani shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 5 ga watan 1 miladiya ta 2023. Karatun littafin Suwar Mihayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, muna magana akan tabi'i Muhammad bin Wasi al-Azdi, ɗaya daga cikin tabi'ai wanda sun yi karatu a hannun sahabbai, wanda muka sha karatu a hannun Anas dan Malik. Muna kan gabar da Maliki labarta mana tafiyar su yaƙi, shi wannan tabi'i tafiyarsa yaƙi cikin tawagar da shi asali ma ba a ma sa shi ba a cikin sojojin da za su je su fafata. To amma dai saboda neman lada ya bi wannan tawagar, kuma Allah madaukin sarki ya sa tafiyar tasa zanto mai amfani, saboda a wannan tafiyar tashi a commander shine Yazid bin Muhallab. Wani abu ya faru na wani gwarzo muka ce ya fito yana so ya yaƙi, ya nemi wani daga cikin musulmai an isa ya fito a gwabza yaƙi da shi. To sai zanto musulmai gaba ɗaya a lokacin saboda girmansa da suka gani da kuma yanayin cikarsa da yadda yake takama, sai ya firgita musulmai. To shi Muhammad bin Wasi' sai yake ganin cewa ai to bai kamata a ce muna musulmai an samu wani mutum kafiri ƙwaya ɗaya ya fito ya cika mana ido a rasa wanda zai tare shi ba. A farkon faɗi dama mutum ne mai ƙaramin jiki, mutum ne mai ƙaramin ruwa, ba yi da tsayi, ba yi da kauri, mutum ne mai ƙaramin ruwa. To sai tashi ya je zai tari wannan mutumin. To ganin haka yasa sojojin musulmai suka zabura, suka ga to ai tunda in dai wannan mutumin mai ɗan ƙararren ruwa irin wannan, ga kuma shekarunsa sun riga ma sun ja, dattijo ne sosai, ya irin wannan ƙarfin halin, to ai mu ya kamata a ce masu ƙarancin shekaru mu ya kamata a ce mun irin wannan ƙoƙarin. To wani bawan Allah ya fito ya rantsuwa ya ce wallahi na rantse ka bar ni zan tare shi. Eh to da na yin tare shi, amma saboda ka riga ka rantse ba zan sa ka fara ba. Wannan mutum ya je tare shi, kuma cikin taimakon Allah, Allah ya sa yi nasara akan shi, wanda mun ba da labarin cewa sun yi musayar duka da takubba. Takwabin shi kafirin ya makare a jikin kwalkwalar shi musulmin, yayi ya cire kasa, shi musulmi ya samu dama ya ɓara wannan kafirin kai gida biyu. To cikin taimakon Allah da wannan da aka samu cin nasara a wannan kashe wannan shi kafirin. Wannan yasa mutanen Farisawa, mutanen Faras, mutanen Iran suka dunguma cikin garuruwansu, suka dinga guduwa da neman mafaka. Daga nan Allah ya sa aka yi nasara, shugabansu ya kawo kanshi da kanshi, aka yanka masa adadin jizya da zai bayar, yadda ya ba da dukiya masu yawan gaske da mun ambata su a satin da ya gabata. To za mu tashi da malai yake cewa wa qad wajada almuslimuna fi hadhihi alghanaimi tajan masugan min khalis adh-dhahabi. Malai ce a wannan yaƙin musulmai sun samu wani kambi. Kambi ta shine kambi hular sarauta, hula ce da zaka ganta sarakuna na sawa akai ko yaran sarakuna na sawa akai. Zaka samu asalin wajen sa kai din rawun ne, amma sama da zaka samu an masa wani design. To an samu wani kambi na sarauta wanda wannan masugan an yi coating ɗinsa, kina masa fenti, an fenta bayansa min khalis dhahab, daga zunzurutun fiyo gwal, Ruwan gwal aka samu, aka narkar da ruwan gwal, asalin gwal babu mix da komai, aka fenta bayan hular da shi, aka mata kwalliya da ado da shi. Muhallan bidurri, sannan an mata ado ita kuma hular da addur. Addur shine pills. Pills wani abu ne za ka gan shi ana to lu'ulu'u, to an fi gane da haka lu'ulu'u pills. Wato shi kuma asalinsa Allah maɗaukin sarki ya nuna mana wani ikonsa a yadda ake yin lu'ulu'u. Asalin lu'ulu'u ana samo shi daga wata dabba mai suna oyster. Oyster, O Y S T R, oyster. Dabbar tana rayuwa ne a cikin ruwan da salty water ne, kenan ruwa mai gishiri. Na'am? Eh, teku. Amma tekun masu ɓangaren da yake da gishiri, ba ta rayuwa a normal ruwa haka da yake bai da gishiri sosai. To Allah madaukin sarki ya sa jikin ita wannan halittar, wannan abu za ka ta yar fale-fale ce haka, jikinta yana da santsi, kuma sannan jikinta bai da ƙwari. Da haka abu kaɗan yana iya zuwa ya huda ta, saboda yar fale-fale ce haka na kuma ba ta da ƙwari sosai. Da haka cikin taimakon Allah sai Allah madaukin sarki ya mata wani baiwa na tana iya ta samar da wani sinadari ya fito daga jikinta, wanda wannan sinadarin shi zai mamaye jikinta ya mata kaman wani riga hakan nan, yana kaman riga, ba riga irin na yadi ba, kaman dan wani abu, wani abu ne kaman idan aka fede tinkiya ko rago, a cikin shi za ga kuna ba kamar leda. To wannan abin haka yake zuwa na sai mamaye jikinta gaba ɗaya. Idan mamaye jikinta gaba ɗaya, shi yake bata kariya daga wani abu mai cutarwa idan zai cutar da ita, irin ƙwayoyin halitta kamar irin ƙwari ko kuma bacteria saka idan za su cutar da ita, cikin taimakon Allah to wannan abin sai zanto ya bata kariya. Ita kuma wannan abin da take samarwa don ya rufe mata jiki shi ake cewa mother pills, shine maman pills ɗin, maman lu'ulu'u. To shi kuma wannan abin duk lokacin da ya ga wani abu baƙo ya zo, duk lokacin da kafin ta yi wannan abu, in dai akwai wani abu da ya taɓa jikinta, ko da dutse ne, ko da ƙwaro ne, ko da kara ne, ko da me ya taɓa jikinta, sai ta samar da wannan ledar da za ta rufe mata bayanta kaɗan don ta samu kariya daga ƙwayoyin halitta ko kuma abubuwa masu da za su iya cutar da jikinta. Sai wannan abin ya rufe wannan ɗan abin da yake cikin jikinta ɗin, ko da ɗan ƙaramin dutse ko kuma ɗan ƙaramin ƙwaro, sai ya rufe shi. To dan ya rufe shi, wannan rufe shin da ya cikin taimakon Allah, sinadarin da ke fita a jikinta, kamar da kasan kowane mutum na da sinadarai, muna da irin su estrogen da waye, dan sinadarin da yake fita a jikinta to sai ya dinga aiki akan wannan dan ƙwaron ko wannan dan dutsen da yake cikin jikinta. To shine fa yake canzawa ya koma da lu'ulu din. Idan aka zo aka fasa ta, aka buɗe ta, to sai a samu ƙwayoyin lu'ulu a cikinta. Shine abin da kake ga dan ƙarami ka ce maka miliyan kaza din. Wannan yin Allah wani abu ne na ƙwaro. Wasu kuma suka ce ita karan kanta ma tana iya buɗuwa, sai ta haɗiye wannan abin a matsayin abinci take cin shi. Idan ta haɗiye shi, ɗan sinadarin da ke fitowa a jikinta kamar siyawu, tana ƙoƙarin narka wannan abincin, wannan abin da ta haɗiya, ko dutse ko ƙwaro, don ta samu ɗan abin da za ta ci a matsayin abinci. To lokacin da ta gama ɗiban ababen da za ta amfana da su a jikinta, in ta gama ɗiba, to wannan abin yanzu ya riga ya zama bayan gari. To bayan garinta sai ta buɗe jikinta, dan gaba ɗaya take buɗe jikinta, ita ba baki mai ta gaba ɗaya take buɗe jikinta. In ta buɗe wannan abin sai ya fita, in ya fita ya zama bayan gari, shine lu'ulu, sai ta koma ta rufe jikinta. In ta ƙara buƙatar wani abinci sai ta ƙara buɗe jikinta, da abin da ya faɗa mata ko ƙwaro ko dutse, in ta rufe za ta zuba masa wannan abu kamar yawun, ya canza ya koma ta tatsi da abin da ta tatsa a jiki. Daga nan in ta gama za ta cire shi ya zama lu'ulu'u. Kaga yadda Allah sarki tsara wannan dabba ce ga tana a cikin ruwa, amma tana samar da abin da yake bala'in tsada a cikin al'umma. To malaki cewa to muhallan bidurri, an mata ita wannan hular, wannan kambin, an mata ado a jikinta, an saka duwatsun lu'ulu'u wal jauhar da kuma essence stone, shine jauhari, an mata ado sannan da kuma duwatsun jauhari. Muzakhrafan birwa'in nuqush, sannan an mata ado da launinnuka daban-daban masu kyawu. Bayan a jikinta ga lu'ulu'u ga jauhari, sannan an sake mata kuma ado ita wannan kambin, an mata ado ƙwarai da gaske da kaloli masu kyau daban-daban daban-daban a jikinta. Fatatawalat nahawa riqab, da aka kawo wannan kambin aka ajiye, Kawai ka san mutane da san gani abu mai kyau, sai mutane suka dinga miƙa wuyayensu ana ta leƙawa, ana so a ga kai wannan wani irin kambi aka samu ne, wani wace irin hula aka samu ne, in taci aka samu ne, ana ta leƙawa a ga dan ba a taɓa ganin irin ta ba. Abu ne wanda ta ƙunshi dukiya mai yawa a jikinta. Wata sammarat ala lari'ihi al'uyun, mutane kuwa suka dinga miƙa idanuwansu don su ga wannan lu'ulu'an da ke jikin wannan hular. Saboda kaga wani abu ne wanda abu ne mai matuƙar tsada, mutum yana ga idan an bashi guda ɗaya ma kamar talaucin shi ya ƙare, kuma gashi an samu hula an zo an baza su guda 150 a jikin hula ƙwaya ɗaya. Da haka mutane suke ta lallekawa su ga lu'ulu'un da ke jikin ita wannan kambin. Fa akadahu Yazidu biyadihi, Yazid bin Muhallab sai ya ɗauki wannan hular da hannunsa, wa rafa'ahu, ya ɗaga hular sama, hatta yarahu man lam yastati' ru'yatahu min al-jundi, ya ɗaga sama wanda yake baya baya cikin sojoji da ma ba zai iya kallo ba saboda cinkoson mutane, ya ce na baya ku gani, kuma ya ɗaga ta sama dan saboda kowa ya samu daman ya gani, na gaba da na baya. Thumma qala, sannan sai shi Yazid Muhallab kwamandan su yake cewa atarawna anna ahadan yazhadu fi hadha taj, shin yanzu kuna ga akwai mutumin da za a bashi wannan kambin a cikin ku, a bashi wannan kambin saboda ƙin duniyarsa da gujewa duniyarsa ya ce baya buƙata, ya ce a bari kawai shi bai buƙatar ta, ya kyamaci abin ya ce shi baya buƙata saboda kyalkyali da ƙawa da ado na duniya ne? Qalu faqalu, sai tawagar mayaƙan suka ce aslaha Allahu al-amira, Allah dai ya gyara aikin shugaba. Kaga akwai maganar da mutum zai ma ba zai gaya maka cewa eh ko a'a ba, amma daga jin maganar zaka gane cewa ka san ina ya dosa. A nan kwanakin baya muna karatu muka kawo tarihin sahabbai akan cewa wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, sahabbai suna fifita buƙatar dan uwansu ko da su suna da larura. Muka ce idan sahabi ya zo wucewa bai da kuɗi zai tambayi sahabi nawa ne a jikinka, sahabi dan uwanshi ba zai ɓoye ba, zai gaya mashi adadin abin da yake jikinsa. Ce to ba ni, zai cire mika masa, yana yaƙini cewa an yi gaba shi ma Allah zai bashi. To a nan sai muka ba da misali muka ce yanzu a take na tambayi wannan ce nawa ne a aljihun sai ya ce akramakallahu. Kaga shi bai gaya mana abin, nace a tambayan ka ne nawa ne a jikinka yanzu, kai nawa ne a jikinka, muna so mu gwada imanin mu gani ko irin na sahabban ne ko ba irin shi ba ne. Ya ce akramakallahu. Nace a kuɗin me yake tambaya, ce akramakallahu. To dai kaga kenan ba zai faɗi kuɗin ba, akwai sabon da yake ta isan mana. To su ma a nan ya ce waye kuke ganin, shin kuna ga akwai mutumin da za a bashi wannan ya ce bai buƙatar ta? Suka ce haba, Allah dai gyara aikin shugaba. Kenan kaga babu wanda za a ba wa yamiyar, kowa aka bashi ko karɓa zai yi. Kamar zaman mun nan ne in ce da Allah yanzu a cikin mun nan jama'a akwai wanda yanzu na bashi 100,000 zai iya karɓa sadaka fi sabilillahi, ba bashi ba, ina baka 100 za ka karɓa, akwai wanda zai iya karɓa yanzu a nan? Na'am? O za a samu a nan? Baba Salihu baka yi tsufa ba? An gane sannan? To kaga irin wannan sai suka ce to Allah ya gyara aikin shugaba. Wa man zallazi yazhadu bihi, sai suka ce waye zai ki karɓan wannan abin, waye zai kyamace shi ki karɓa? Ai kana ba kowa da wuri zai anshi, da wuri kawai mutum zai karɓa ya anshi, saboda wani abu ne na dukiya kuma ana buƙatar ta. Faqala, sai ce satarawna annahu ma zala fi ummati Muhammadin alayhi salatu wassalamu man yazhadu bihi, ya ce kuma to da sannu in Allah ya yarda insha Allah za ku gani a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu wanda za a bashi wannan abin ya nuna bai buƙatarsa saboda gudun kada ƙyalƙyalinsa da ƙawarsa da adon shi ya sa ya ɗauki hankalinsa ya manta da lahira ya shagalta da harkar duniya. Har yanzu a cikin al'ummar manzo Allah akwai. Kaga kenan a maganar duniya ta ɗan shiga zukatan mutane wani abu da tun a zamanin fasa tabi'a yan fara samu. Kaga su yanzu tabi'a suna ganin kaman babu, dan ko aka bashi karɓa zai yi. To shine yake cewa faqala wa bi mil'il ardi min mithlihi, ya ce kuma sannan ba ma wanda zan ba ku misali shi ba, akwai irinsa barjak a cikin duniya, ba ma shi kadai ba ne, akwai irinsu da yawa a duniya a yanzu a zamanin tabi'ai, wanda ka ba su wannan ba za su karɓa ba dan gudun duniya. Su maltafata ila hajibihi, wannan kwamandan sai juya ya kalle bafadan shi, bodyguard ɗinsa, sai ya ce iltamis lana Muhammad bin Wasi'in al-Azadi, Wani je ka nemo Muhammad bin Wasi al-Azdi, nemo min shi. Kaga shi kwamandan da lokacin da ba ku manta ba aka yi wannan yaƙin da shi Muhammad bin Wasi ya alƙawarin cewa zai je yaƙi wancan ƙaton arnan, wani ya zo ya rantsuwa ya ce ya bashi yaƙe shi, ya bashi. Ai yawa mutumin addu'a, ai da yawa mutumin addu'a, albarkacin addu'ar shi Muhammad bin Wasi aka samu dacewar wancan musulmin da ake ganin shi ba mai auki ba ya gashe wannan kafin da ake ganin shi ƙatoto. Daga nan shi wannan Yazid bin Muhallab yayi tambaya ya ce waye yayi wannan kisan? Aka ce wani ne, amma albarkacin addu'ar wani. An gane? Sannan wannan sojan ka wani, amma albarkacin addu'ar Muhammad bin Wasi ne. Sai ya ce waye ne Muhammad bin Wasi din? Aka je aka kawo shi, ya gan shi dattijo hakan nan mai ƙaramin ruwa. Yace albarkacin addu'ar sa ce kawai. Daga ganin sai yake sami shi zaton cewa tunda Allah madaukin sarki ya bashi irin wannan tagomashi na zai yi addu'a automatically Allah ya karɓa, to mutumin nan ba duniya bace a rayuwarsa. Kawai wannan dalilin yasa ya kyautata mai zaton cewa ba duniya bace a gabansa, da hakan an bashi wannan abin ba zai amfana da shi ba, ba zai riƙe ba saboda gudun duniyarsa. Ba wai ya san shi a tun baya mai dan sai da aka yi ma masa bayani aka kira shi sannan ya gane shi. Da haka sai yake cewa fantalaka alhajibu, shi wannan dan aiken bafadan ya tafi, ya bahathu anhu fi kulli jihatin, ya dinga ni Muhammad bin Wasi ta kowane ɓangare, kowane ɓangare shiga yake na neman sa a cikin sojoji, saboda mutum ne mai ƙaramin ruwa, kaga ba lalle a same shi da wuri ba, saboda ba za a gan shi ya fito yayi tsolulo haka a cikin mutane ba, za a gan shi dan kankani haka, wani ma a bayan wani ma zai bata. To ya dinga neman shi ta kowane ɓangare. Fa alfahu qadintaha makanan qasiyan anin nasi, kawai sai ya samo shi a can wani waje, ya samo shi ya nufaci wani waje mai nisa, ya nesanta daga mutane, can daban ya je same shi a wani waje shi kadai. Wantasaba qa'iman, ya kafu a tsaye, ya tanaffalu, yana ta sallan nafila, wa yad'u, yana ta addu'a, yana roƙon Allah, wa yabtahilu, ya kaskantar da kansa ma Allah, wa yastaghfiru, yana neman Ubangiji Allah ya gafarta masa kurakuransa da laifuffukansa. Karkarin istighfari, shi yasa manzo Allah ya ce duba liman kasara istighfar fi sahifatihi. Manzo Allah ya ce madalla, kyakkyawar rabo, abin burgewa, abin faranta rai ga dukkan mutumin da istighfari ya yawaita a cikin littafinsa da za a bashi ranar kiyama. Ko babu komai, ko babu komai, ko baka da laifi, kawai a je lahira a ce wannan littafin naka kana da istighfari miliyan 10, miliyan 20, biliyan 1. Manzo Allah ya ce madalla da kai, saboda in Allah da ba za ka tozarta ba a duniya ma baka tozarta ba, ballantana kuma a lahira. Allah ya sa mun fahimta kuwa. To shine yake cewa yastaghfiru, yana ta neman gafarar Allah. Irin wayannan mutanen kuma zaka tarar da fa ba su ma fiye ma yin laifi ba fa. Mun sha karanta a baya, za mu tarar a gaba mutane da yawa, kaji wani ya ce tabi'i ya ce shi a rayuwarsa ba zai taɓa iya tuna ran da garan da ya saba wa Allah ba, ko da kuskure ko da ganganci ba zai iya tunawa ba. Ya ce garan da ya saba Allah rayuwar shi ba zai iya tuna ba daga ran da ya wayo. Saboda kaga sun tarbiyyantu a hannun wanda suka tarbiyyantu a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da haka akwai sauran zafin imani a lokacin. To shine hakan ma yana ta neman gafarar Allah, yana ta neman gafarar Allah. Fa aqbala alaihi, sai shi wannan dan aiken bafadan ko bodyguard din ya tinkaro shi ga dangadan inda shi Muhammad bin Wasi yake. Wa qala, sai ya ce Muhammad bin Wasi, innal amira yad'uka li liqa'ihi. To shugaba Yazid bin Muhallab yana kiranka, yana so ku yi ganawa ta musamman kai da shi. Yanzu kaman kai ne fa a ce shugaban kasa ya ce a zo garin na ɗauke kai, yana so ya gana kai da shi ganawa sirru. Ai kaga tun a nan idan aka kawo ma takarda ka buɗe ka karanta, tun a nan zaka fara mana doro ai. Idan ka shigo masallaci da tawadu'unka da kaskantar da kai, kawai saboda shugaban kasa ya ce yana so ya ganka kai kadai, kai da shi one on one, ba yan media, closed door meeting za ku yi kai da shi. Daga ka tashi kawai sai ka daga hannu ka ce shugaban kasa ya ce yana son gina gobe, da karatun nan ba za a karasa, zan je in fara shiri. Kafin ka fita ka daga kafaɗar ka sama. Eh, saboda kana ganin daraja ta samu ba. To shi ma haka wannan bawan Allah bai san shugaban, bai tsammanin ma shugaban ma ya san shi ba. Ko sai aka ce shugaba yana neman sa, yana so su gana, su tattaunawa shi da shi.
Wa yas'aluka an tamdiya ilaihi sa'ata. Shi wannan bafadin ya ce kuma a yanzu haka, ba wai yana cewa sai an jima ko sai gobe ko in ka samu lokaci ba, yanzu yanzu ya ce yana son ganin ka yanzu na inda aka dan keɓe masa yake zaune yake ganawa da mutane, a nan yake son ganin ka kuma yanzu yanzu. Fa madha ma Alhaji, shikenan Muhammad bin Wasi' ya tashi ya bi wannan dan aiken, suka tafi tare. Hatta idza sara inda al-amiri, da suka zo wajen shi Yazid bin Muhallab, shi shugaban, hayya, sai ya gaishe shi. Da ya gaishe shi wa jalasa, ya samu waje zauna, qariban minhum, kusa da ma shi sarkin ya zauna, shi wannan kwamandan kusa da kwamandan ma ya zauna, shi wannan Muhammad bin Wasi' din. To amma ka kira ka, ai ka san ba za ka dari dari ba, ai akwai abin da yasa ka kira ka yanzu, ba a kira ka ba ka zo a daga shigowanka dama ka san kai mai laifi ne, waye neme ka? Za ka nemi waje ka dan fake a dan gefe haka, ka dan makare, kana ta daga kai an ka ce to kai kuma me matsalar ka? Ka shigo tun ɗazu kana ta kallo na, suka ce wallahi ina da uzuri ne, amma kai aka nema kuma ake so a gana da kai, da kaga kana da iko da dama da zaka zo kusa da shugaba, da aka zo kusa da shi ya zauna. Faradal amiru tahiyata bi ahsana minha. Wannan gaisuwa da sallama da shi Muhammad bin Wasi yayi, sai shi Yazid bin Muhallab, shi kwamandan nan a nan shine shugaba, ya maida masa wannan sallamar da mafi kyawun abin da shi Muhammad bin Wasi ya masa, kamar da Allah ya faɗa, wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka muku sallama, Allah ya ce ku mayar da mafi kyawu ko kuma ku mai da irin ta. Sai aka ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikas salam, ko a ce maka assalamu alaikum, suka ce alaikumus salam wa rahmatullahi, ko aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, suka ce alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo Allah ya ce kowane mataki lada goma goma. Wani ya zo ya samu manzo Allah ya ce assalamu alaikum, manzo Allah sai ya ce ashara. Can wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, manzo Allah ya ce 20. Can wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, manzo Allah ya ce 30. Sabai suka ce ya manzo Allah, ɗazu wani ya ce kaza ka ce 10, wani ya ce kaza ka ce 20, wani ya ce kaza ka ce 30. Manzo Allah ya ce na farkon da ya sallama lada 10, na biyun ya ƙara da wa rahmatullah ladan shi 20, na uku ya ƙara da wa barakatuhu ladan shi 30. Da gurgurda abin da ka ƙara, idan mutum ya ƙure ka ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka ce nan ko ba a yadda ka ƙara ba, babu ruwayan mai ta'ala. Eh, sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, a nan zaka tsaya. To shine yake cewa sun marafa taja biyadihi. Shi wannan kwamandan sai ya daga wannan kambin hular sarauta mai cike da gwalagwalai, ya daga ta sama, wa qala, sai ce ya aba Abdullahi. Kuniyar shi Muhammad bin Wasi shine Abu Abdullah. Sai ce ya baban Abdullahi, inna jundal muslimina, ya ce lalle abin da ya faru shine sojojin musulmai qad zafiru bi hadha taj thamin, Allah madaukin sarki ya rabautar da su a yaƙin nan da suka yi. Allah ya sa sun rabauta da samun wannan kambi mai matuƙar daraja din, mai matuƙar tsada, sun rabauta da samun shi. Wa qad ra'aytu an uthiraka bihi, ya ce kuma sai nake ganin babu wanda ya cancanta in fifita shi cikin mutane wajen bashi wannan kambin irinka. Wa na aj'alahu min nasibika, kuma in sanya shi ya zanto cikin kasanka na ganima da za a baka. Fadabat nufusul jundi bidhalika, duk sojoji gaba ɗaya kowa ya amince ya yarda da a baka, saboda albarkacin addu'ar da kawa wancan gwarzan namu, albarkacin shi aka samu kashe wancan katan arnan. Daga nan kuma suka tsorata, suka firgita, suka gudu. Wannan shine ya kawo nasara da aka samu duk wayannan kayan. Kamar ka iya cewa tushen nasarar kai ne. An fahimce ni kuwa? Da haka kowa ya amince da abaka. Faqala, sai shi Muhammad bin Wasi yake cewa naj'aluhu min nasibi ana, okay, taj'aluhu min nasibi ana ayyuhal amiru. Muhammad Wasi sai ce ya shugaba, yanzu wannan abin mai tsada mai daraja irin wannan zaka ce ni ya fi cancanta a bawa a matsayin kaso na ganimar wannan yaƙin? Kaga daga nan question mark da ya sa yana ganin cewa kaman bai cancanta a bashi ba. Faqala na'am min nasibika anta, ya ce ƙwarai Kasanka a cikin kasanka za mu sadaka na daga cikin kasan abin da za mu baka. Faqala, sai shi a kwamandan sai ce, sai shi Muhammad Wasi ya ce, la hajata li bihi ayyuhal amiru. Yace wallahi ya shugaba, ba ni da buƙatar wannan kambi mai bala'in tsada irin wannan, ba ni da buƙatar sa, ba ni da buƙatar sa kwata kwata, ba ni da buƙatar sa. Akramakallahu, kaman kai ne fa yanzu fa wani ya ɗauko buhun kuɗi na miliyan 50 ya ajiye ma, ka ce ɗauka baka buƙata. Ai imaninka ya kai haka ko? Tabbi ya ce a nan da Allah wa imanin shi ya kai haka. A yadda kake nan, a yanayin halin da kake ciki, Allah ya gani. A ɗauko miliyan 50 a buhu a ajiye maka, ka ce a ɗauka baka buƙata, kuma ka san daga sake ba da wasa ba, ka ce wallahi ba na buƙata, a ɗauka kawai. Waye zai iya a nan? O babu? Har ni? Na'am? Za a iya samu ba. Wala Allah mai yiwa. Babu? Gaskiya abin da ƙwaƙwalwa za ta fi gaya maka shine idan ka tara mutum 1000 a yanzu, mutum 1000 a irin wannan halin eran nan da ake ciki, gaskiya ba kowa ba ne zai kalli lahira ya ce a bari. Kai ni dai ba zan iya tsammanin za a samu mutum ɗaya ba ma. Allah, kana ganin mutane kamar su da samu mutum wawa? Allah. To yayi sosai fa, ballantana da bai da shigo. To a ba mu uzuri, matsala ce ta sa. Yace la hajata li biha ayyuhal amiru, ya ce ya shugaba, ba ni da buƙatan wannan kambin, ba ni da buƙatar sa. Wajuzita wa iyahum anni khairan, kuma ina roƙonka, ina roƙon Allah da kai da su duka Allah ya saka muku da alkhairi da wannan zaɓa na da kuka yi, ko gani na fi cancanta a bani wannan abin ne kaɗai. Ka iya cewa ita kaɗai ta kai kuɗin dukkan abin da aka tara na ganima. Kai da ka zaɓe ni na gode maka, Allah ya saka ma da alkhairi. Su ma da suka zaɓe ni na gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Faqala, sai shi shugaban Yazid bin Muhallab yake cewa aqsamtu alayka billahi la ta'khudhannahu. Yace na rantsi da Allah, yanzu shugaban fa ya ce na rantsi da Allah, Muhammad bin Wasi, na rantsi da Allah sai ka ɗauka. Ka duba kuɗi fara na ma rantsuwa ka ɗauka. Falamma waqa qasmul amiri akada Muhammad bin Wasi ittaja. Lokacin da shi shugaban ya rantsi, Muhammad bin Wasi sai ya ɗauka, saboda gudun kada ya ki ɗauka ya sa shi kafara. Ai kaga a wancan gwabza mu haka ta faru ai. Sai ya haƙura ya ɗauka. Thumma sta'adanahu, sai ya ce to shugaba, idan an bani dama zan tafi. Ya ce ba an babu da an baka dama. Wan sarrafa, ya ɗauka ya tafi. Kai tunaninka za ka yi tsammanin za a ce kai dawo baka san wasa ba ne? Ya ɗauka ya tafi. Faqala ba'du alladhina la ya'rifuna ash-shaykh, wasu daga cikin wanda ba su san wannan dattijon ba, ba san irin ilimin da Allah ya ta bashi da tsoron Allah da zuhudu ba, sai suka ce ha huwa za qarista athara bitaji. Ai gashi nan ana ganin wai da ba zai ɗauka ba, gashi nan ai yanzu ya fifita kansa a cikin mutane, shi kadai ya handame kambi mai bala'in tsada. Ai gashi nan ana ganin shi kamar na Allah, gashi nan ya fifita kanshi a cikin mutane da ɗaukan hular shi kadai. Wa madhabihi, kuma ku ya sa kafafa, ya sa kai a gaba fa ya tafi. Ina ma irin ya tafi dan ce a shugaba a bari ya tafi fa. Shikenan masu suka suka samu daman suka. Fa amara Yazid gulaman min gilmani, Yazid sai umarci wani yaro min gilmanihi cikin yaransa bayinsa cewa an yatba'ahu, cewa kai ka bi shi mustakfiyan, amma ka bi shi a ɓoye, kar ka yadda ya san kana bin sa. Mustakfiyan anhu, ka bi shi a ɓoye, kar ka yadda ya gane cewa akwai wani mai bin sa a baya. Ka ga ya zai yi da wannan kambin. Wa yanzura ma za yasna'u bitaji, ya ce ina so ka je ka gano min yaya zai yi da wannan kambin nawa da na bashi. Wa an yatiyahu bi khabarihi, ya ce kuma ka zo min da labarin abin da ya da wannan kambin. Fatabi'ahu gulam, wannan yaron ko ya bi shi. Huwa la yadri bihi, Muhammad bin Wasi' da yake bai san gaibu ba, Bai san ana bin sa a baya ba, an sa mai dan CID a ga yaya za ta ƙare. Maza Muhammad bin Wasi' fi tariqihi, Malai Muhammad bin Wasi' ya ɗauki hanya ya sa kan shi gaba gadi kawai sai tafiya yake yi. Wa taji fi yadihi, ga wannan kambi a hannunsa. Yana cikin tafiya fa'arada lahu rajulun ash'asu akbaru, kawai sai ga wani mutumi ya gifta masa a gabansa. Kansa ya ciccure gaba ɗaya, kanshi yayi ƙura. Zariyul hay'a, mutum ne wanda a yanayinsa kana kallon shi za ka gan shi kaskantaccen mutum. Fasalahu qailan, sai tambaye shi, shi mutum ya tambayi Muhammad bin Wasi ya ce masa min malillah, ya ce ka bani dan Allah, dan Allah ka taimaka min, ka bani dan Allah. Kamar da Allah ya ce wal yastafifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli wal ladina yabtaguna alkitaba mimma katabat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khairan wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Kace okay, Allah madaukin sai ya ce wal yastafifu alladhina la yajiduna nikahan, Allah ya ce wadda ba su samu daman yin aure ba min daga cikin bayinku, cikin mutanenku, Allah yake cewa babu laifi su ƙi yin aure hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har sai Allah ya tasu daga falalarsa. An gane? Allah ya ce wanda ba su samu daman yin aure ba to su kame, su kame har sai Allah ya tasu daga falalarsa. Falala malamai suka ce ko dai falalan mata ko falalan dukiyar. An gane? Wani zaka samu akwai dukiyar ba mata ne, akwai dukiya amma ba mata, ba matar da zai aura. Wani kuma akwai matar babu kuɗin auren, wani kuma ba matar babu kuɗin. Kai, shi wani al'amarin nashi worse fa. Eh fa. Da haka sai Allah ya ce wallazina yabtaguna alkitab wal yastafil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli wallazina yabtaguna alkitab. Allah ya ce a cikin bayinku wanda suka nemi ku rubuta musu dukiya mimma malakat aymanukum, cikin abin da hannunku na dama ya mallaka na bayi, Allah ya ce fakatibuhum, ku rubuta musu kitaba. Kitaba shine ka rubuta wa mutum kuɗi ka ce in ya kawo ya fanshi kanshi ya zama ɗa. Allah ya ce in alimtum fihim khaira, amma an kuna tsammanin a cikin su akwai alkhairi, in tare da su kuna tsammanin akwai alkhairi. Sai Allah ya ce wa atuhum, ku ubannin gidansu, bawa na ne zai rubuta mishi kuɗi ya fanshi kanshi ya zama ɗa. Allah ya ce kuma sannan a dukiyar Allah da dukiya da ke hannuna wadda Allah ya bani, to atuhum min malillahi allazi atakum. Allah ya ce daga cikin dukiya da Allah ya bani da ke Allah ya ce in ƙara taimaka shi wannan bawan. Kaga kenan duk dukiyar da ke hannunka ta Allah ce. An fi kuma ma jalakum mustaklafina fihi, da haka ta Allah ce. Shi yasa Allah ya ce atu min malillahi alladhi atakum. To kawai yana cewa ka bani dan Allah. Fa nazara shaykhu an yaminihi, ikhlasi. Dattijan nan sai ya kalli hannunsa na dama ba mutum dan kar yayi mariya ta shiga. Wa an shimarihi, ya kalli hagunsa ba mai kallon sa. Wa min khalfihi, ya juya ya kalli bayansa ba mai bin sa, ya ga ba kowa. Shi kuma wancan ya ɓuya a waje mai nisa yana kallon ya za ta ƙare. Fallan mastaiqana anna ahadan la yarahu, da ya tabbatar da babu wani mutum da yake bibiyarsa, ba wanda yake kallon sa. Dafa bitaji ila sa'ili, wannan kambin gaba ɗaya ɗungurungum ya ɗauka ya miƙa wannan maroƙin, wannan mai baran. Ka kaddara kai ne ka je ka gama aiki aka biya ka 10,000, wani ya ce dan Allah ka taimaka min gidana babu abinci, sai kai kundin bala kai ta maza ka ɗauki 10,000 ka bashi. Kaga ai kai kanka ka san kai ƙoƙari ai. Ƙoƙarin da a zamanin yanzu irin masu imani irin naka mai yawa ƴan ɗaiɗaiku ne haka. Ni dai na san a nan ba wanda yana da 10,000 ga ba a ba zai ɗauka ya bara ta sadaka. In akwai kuma ya daga hannun shi mu gani yanzu mu ce masa ya ba mu 10,000 sai mun masallaci. Babu? Odan na ce yanzu yanzu a bayar? A to shine sai yake cewa dafa'a bitaji ila sa'ili, ya ɗauki wannan kambin gaba ɗaya miƙa wannan bawan Allah da ya roƙe shi. Summan talaqa farihan jazilan. Kagan ka ba da abin da ka fi so a rayuwarka, abin da ka fi mallaka, lokacin da ka ba da shi zaka ɗan ji ɗar haka ai. Shi da ya bayar da wannan abin da ya ga ya dame shi a rayuwa, ya rasa ya zai da shi, sai ya shiga murna da farin ciki.
Dama baya son abin da zai ɗauke masa tunaninsa daga tunanin lahira ya dare shi tunanin duniya. Yanzu ga shi ya rabu da shi, kawai sai ya bige da murna da farin ciki. Ka annama alqa an kahilihi ib'an, kamar yadda ka san ya sauke wani abu a doran bayansa mai matuƙar nauyi. Iba shine nan inda idan za a yi ƙaho ake sa ƙaho nan saman nan doran baya. To yadda ka san ya sauke wani abu a doran bayansa mai matuƙar nauyi, kana yuthqilu zaharahu, wadda wannan abin ya sa bayan shi ya mushi nauyi, yanzu yana jin wani nauyi ne ya sauke a kansa. Fa amsaka al-gulamu biyadihi sa'il. Bawan Allah Muhammad, shi Muhammad bin Wasi ya tafi, yanzu ga wannan maroƙin da kambi a hannunsa, ga kuma ɗan aiken sarki, ɗan aiken kwamanda. Shi wacce ya tafi, suna yin kicibis, kawai sai ɗan aiken kwamanda ya riƙe hannun shi ram. Wata bihil amira, ya ce ka bi ni, kar ka tsaya kamun gardama, wajen shugaba za mu je. Bai tsaya da shi ko ina ba sai gaban shugaba. Wa qassa alaihi khabarahu, ya bashi labarin yadda suka yi da shi da Muhammad bin Wasi. Fa akada al-amiru taj min as-sa'il, shugaban sai ya ce to kai bawan Allah da ka roki wance baka wannan kambin, bani kambin nan. Sai ya bashi, ya karɓa ya aji. Wa awwada alaihi bi malin wa fir hatta ardahu, ya ce wannan kambin a madadin sa zan baka dukiya gwaggwaba, dukiya mai matuƙar yawa, wadda har sai na tabbatar da na baka adadin abin da zaka san akan wannan kambin ban zalunce ka ba. Idan yanzu kambin worth 10 million, to sai da ya ɗauki kuɗi ya bashi 10 million na kuɗi sannan ya karɓi hular. Kaga ba kare bin damo kenan, bai zalunce shi ba. Thumma altafata ila aljundi, shi wannan kwamandan sai juya ya kalli sojojinsa. Waƙala sai ce amma qultu lakum, ya ce ban gaya muku ba ɗazu, innahu ma zala fi ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam man yazhadu bi hadha taj. Ban gaya muku ɗazu cewa a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mutumin da idan aka bashi wannan abin zai kyamace shi ya ƙi karɓa ba saboda gudun duniya. Ban gaya muku akwai ba har yanzu? Wa amsali amsalihi, kuma akwai ire-iren sa ma barjak a cikin al'ummar manzon Allah, ai na kirki ba sa karewa. Misali Saimin yake cewa a duk zamanin da Allah ya yi ba taɓa yin zamani mafi daraja mafi tsada irin zamanin da Allah ya turo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Haka ne? Manzo Allah ya ce inna Allah tarani, Allah ne ya zaɓe ni, wa tara li ashabi, kuma ya zaɓa min sahabbaina. Kenan sahabban manzon Allah sun fi sahabban dukkan annabawa, kamar yadda ka san manzon Allah ya fi dukkan annabawa. Ka iya cewa kenan ba a taɓa yin wani zamani mafi tsada irin zamanin da manzon Allah da sahabbai suka rayu ba kenan. Amma a cikin wannan zamanin an samu mazinaci, an samu mazinaciya, an samu ɗan giya, manzon Allah ya sa an yi masa bulala. Kenan dukkan zamani ana samun wadda za su saba wa Allah, ana samun marasa kirkin da za su saba wa Allah. Wannan kuma bai cire musu sunan imanin su ba. Kawai dai zaka ce musulmi ne mai sabo da in ya tube ne Allah zai yafe masa. To kuma duk gurɓacewar zamani za a samu kuma ɗaiɗaiku na kirki a ciki. A har yanzu da kake ganin zamani ya lalace, duniya ta lalace, wallahi akwai na Allah. Akwai wadda idan zaka bashi amana mafi tsada guda ukun nan ba zai iya cin ko ɗaya ba. Ka bashi amanar kuɗi, wallahi ba zai iya ci ba. Ka bashi mulki, wallahi ba zai ci amanan al'umma ba. Ka bashi ajiyan mace, wallahi babu abin da zai shiga tsakanin shi da ita. Gashi kuma lafiya ne, kada ka yi tsammanin fa ba lafiya, a lafiyayye ne saboda tsoron Allahnsa. An fahimce ni? Akwai irin wayannan mutanen Allah ba sa karewa. Lokacin da aka waye gari na Allah sun kare, to kiyama ta tashi. Manzala ce la taqumu sa'a illa ala ashrarin nas. Manzala ce kiyama ba za ta tashi ba sai akan ashararan mutane, a waye gari duk duniya ba mutumin kirki. Manzala ya ce a lokacin kafin dab a zo lokacin, mutumin da ya fi kowa imani dab da lokacin da za a wayi gari, wannan ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa imani. Manzo Allah ya ce shine mutumin da zai na ba da labari ya ce kakana na taɓa jin yana kiran wani abu Allah.
Ba fa shi ba ne ya san Allah ba, ba babansa ba ne ya san Allah ba, ya taɓa jin kakan shi yana kiran wani abu Allah. Lokacin za a samu mutum, manzo Allah ya ce zai tattaki takanas ta Kano daga ƙasar Ethiopia Habasha, ya taho ya keto tekun Maliya, ya zo garin Makka. Manzo Allah ya ce da mutane ya zo ya fara ruguje ɗakin Allah. Rusa ɗakin Allah ma rusawan wulaƙanci zai yi, saboda mutane sun lalace. Manzo Allah ya ce block block zai na kuncewa, zai faffasa fasa ya zare wannan block ɗin ƙasa da kake ganin an yi Ka'aba da shi, zai faffasa fasa ya zare block ya miƙa wannan, wannan ya miƙa wannan, wannan ya miƙa wannan. Manzo Allah ya ce har aje zuwa ga mutumin da yake bakin teku, ya wurga block a cikin teku, ya ɗauki na biyu ya miƙa, haka zai warware ɗakin Ka'aba siral, a goge gurbinta ai kaman ba taɓa yin ta ba. Manzo Allah ya ce yanzu hakan nan kaman gashi ma yana kallon sa da ɗan singalalansa na kafafuwansa ƴan sirara ƴan lange-lange. Ka gaya min lokacin da aka kai wannan lokacin a cikin garin Makka akwai mutumin kirki? Za a zo a yi wancan lokacin. Ga kula duniya tun da kan sabon manzo Allah kullum ci baya ake a jama'a kan mutanen ƙwarai ai. Kai ka san yanzu mutanen da suka rayu kafin kai, kai ka san fika kirki. A rayuwarka yanzu kana iya tuna lokacin da duniya bata ma kai haka lalace ba, shekara 20 baya ka san duniya bata kai haka lalacewa ba. Haka ne ba? Na sha faɗa a nan cewa wallahi a ina yaro a ƙarancin shekarun nan nawa, na san lokacin da idan dai muna zaune ka hango baban wani abokinka ya zo da kaya a kansa, za ka yi gudu ka je karɓa. Kun yarda? Amma yanzu babanka za ka gaida kaya ka yi dojin. Wai babanka ma baka so ka taimaka masa. Kai tsohon nan yanzu zai sa ni aiki wallahi. Wani yake cewa wai tsohon nan ya fiye kiran ruwa ne wallahi. Baban shi yake cewa wai tsohon nan ya fiye kiran ruwa. Aka ce mai kiran ruwa, ya ce da kaɗi sai ce wai ban 200, akwai 200 a nan wajen ka? Dan wai kun da baban shi yake tambaye shi kino ya fiye kira masa ruwa wai. Baya kwana a gidansa, ba zai zo gidan ba sai ya tabbatar da baban ya fita. Ce ya mutumin ya fita, ya ce ya fita. Kawai dan kare taimaki mahaifinsa. Wallahu almusta'an. Na ba ku labarin yaron da na gani baban shi yana jan manjagara a kwatami, ya sa hannun shi a aljihun jeans suna hira da baban. Baban shi yana jan kwatami, yana jan manjagara a kwatami. Yaron ya sa hannu a aljihun jeans, wai baban yana gyara kwata. Shi kuma yana tsaye suna hira da baban. A wannan zamanin ne fa. Mun taɓa tawowa dirin inda janareton wutan nan na kan titi yake. Baba da ɗa, baba ya balas, baba ya balas. Ɗan yana cewa tsoho ina gudun karma kwabɗe ka faɗi fa, yace zan nuna maka tsohon kashi. Shi kuma tsohon wai zai na mashi tsohon kashi wai. A wannan zamanin ne fa dan Allah dan Annabi. La ilaha illallah. A wannan zamanin ne zaka je kana sulhu tsakanin uwa da ita wai sun yi faɗa. A wannan zamanin zaka je kana sulhu tsakanin uba da ɗa sun yi faɗa. Wai ɗa yana cewa wai uban ne mai laifi. Haka wani ɗa yake gaya mun wai ai baban namu ne mai laifi. Nace kai yanzu har ka girman da ubanka zaka ce yana da laifi? Akwai laifi da babanka zai maka ne? Ko kuna gane karatun nan? Kowa ya san wannan abin yanzu na faruwa a duniyar nan tamu. To wannan yanzu ma kenan. A baya ba a yin wannan. Ka kaddara yanzu nan da shekara 30, 40, 50 ya abin zai ƙara zama. Ai wos ai. To haka manzo Allah ya ce duniya ba za su tashi ba sai akan mutanen banza, ashrarin nas. Allah ka gyara mana al'ummar mu. To shine yake cewa ya bashi har sai da ya gamsar da shi kan abin da ya bashi. Zalla Muhammad bin Wasi al-Azadi yujahidu al-mushrikeena ta rayati Yazid bin Muhallab. Wannan tabi'i Muhammad bin Wasi ya dukufa yana ta yaƙar mushrikai iya ƙarfinsa ƙarƙashin jagoranci da kwamandanci na Yazid ibn Muhallabi hatta qataraba maw'idul hajji, har sai da lokacin aikin hajji ya kusa. Ana ta yaƙi, watannin aikin hajji suka kama. Falamma lam yabqa amamahu ghairu waqtin qasir, da ya zama tsakanin shi da yanzu a tafi aikin hajji bai wuce 'yan kwanaki kaɗan ba, da kala ala Yazida, sai ya shiga wajen Yazid bin Muhallab, wasta'azanahu fil sirafi, ya roƙe shi cewa dan Allah yana so ya masa izini, yana so ya bar farfajiyan filin yaƙin nan, zai tafi ilal qiyami bin nusuki, ya je ya aikace aikacen aikin hajji na nafila, tunda ya riga na farillarsa wanda Allah ya daura masa. Faqalahu Yazidu, Yazid sai ya ce masa iznuka biyadika, yace ai kai baka buƙatan wani ya baka izini, darajarka da mutuncinka da martabarka, izininka na hannunka, da haka duk lokacin da kaga dama Kawai ka tafi kawai, ba wani abu. Kai ni ba sai ka tambaye ni ba yi. Da haka suke izinuka biyadika. A famdi matashi ita, ya ce duk lokacin da ga dama kawai ka tafi, ba matsala. Wa qad amarna laka bi mablaghin min al-mali yu'inuka ala hajjika. Yace kuma na riga na yi approving, na riga na ba da dokar a baka kuɗi mai matuƙar yawa, wadda in Allah ya yarda wannan kuɗin kuwa ina da kyakkyawan fatan zai ishe ka kai aikin hajjin ka gaba ɗaya har ka gama har ka dawo. Faqala lahu Muhammad bin Wasi, sai ya ce wa wannan kwamandan, wa hal sata'amuru bi mithli hadha al-mal li kulli jundiyyin min junudika ayyuha al-amir? Yace ya kai shugaba, da ka bani wannan kuɗin, dukkan sojojin da suke ƙarƙashin ka da muka taho wannan yaƙin, kowa ma za ka ɗauki adadin wannan kuɗin da ka bani ka bashi? Faƙala la, sai ce a gaskiya ba zan ba kowa da kowa irin wannan kuɗi mai yawa ba. Faƙala Muhammadu Wasi sai ce la hajata li bi shay'in akhassu bihi min duni jundil muslimin. Yace ni da ganin to indai haka ne ba ni da buƙatan wani abu da za a ware ni ni kadai a bani a hana sauran sojin musulmai, ba ni da buƙatar shi dan ya zama zalunci. Thumma wadda'ahu, daga ne masa bankwana, wan sarafa, ya tafi. Shaqqa safar Muhammad bin Wasi al-Azdi ala Yazid Muhallab, tafiyar da Muhammad bin Wasi yayi zai aikin haji, wannan sai ya zamanto ya saka shi Yazid Muhallab kwamandan a cikin damuwa. Saboda kaga yanzu yaƙi ake, ana buƙatan wanda zai addu'a Allah ya karɓa lokaci guda, a ga wani waliyin Allah nan tare da su, to sai zama haka din ya dame shi. Kama shaqqa ala jundil muslimin alladhina hazu bi sobatihi, kamar yadda kuma sauran sojojin musulmi ma da suke tare da shi suke yaƙin, wannan tafiyan nashi tayar musu hankali, ya sa su a cikin damuwa. Daga sun gwana mai haɗari sai hankalin sai tashi, to babu wani ballantana ya mana addu'a. Wasifu lihirmani jaishihim zafir min barakatihi, kuma sannan suka yi takaici wajen a rasa wannan bawan Allah da sojojinsu masu rabautuwa a farfajiyar filin daga suka yi da addu'arsa. Kowa ya shiga cikin takaici cewa da muna nasara da wani ya mana addu'a, to yanzu kuma wa muke da shi wanda yake da wannan matsayin? Watamannaw alaihi an ya'uda ilaihim hina yafrugu min qada'i nusukihi. Daga nan kwamandan da sojojin suka dinga buri, suna ta fata, suna ta addu'a, ina ma a ce yana gama aikin hajjin sa ya dawo mana da wurwuri, saboda muna da buƙatar sa da shawarar sa da addu'ar sa. Malici wala garwa, malici ba abun mamaki ba ne. Faqad kana quwwayul muslimina muntashiruna fi arja'il ma'mura. Malici haƙiƙa sojojin musulmai wadda suka bazu a sassan duniya gaba ɗaya, ya harisuna ashaddal hirsi, suna matuƙar kwaɗayi, iya kwaɗayi, ala an yakuna abidul basrati, ya zanto mutumin da ya fi kowa bautar Allah abin da ya bayyana ga mutane a garin Basra, Muhammad bin Wasil Azadi fi idadi jaishihim, ya zanto shi wannan bawan Allah yana cikin tanadin sojojinsu. Kenan kaga shi lobbying ɗinsa ma ake yi, kowane tim na mayaka so suke siga yana cikinsu, su wane suna ƙoƙarin jin hankalin shi, su wane suna ƙoƙarin jawo shi, kowane komanda yana ƙoƙarin ya ga ya jawo hankalin sa ya zama yana cikin su. Wa kanu yastabshiruna bi wujudihi ma'ahum khairan kathira, kuma sannan suna wa junansu albishir da alkhairi mai yawa idan ya zanto yana tare da su, dan alkhairi yana tare da su wajen ansa addu'arsa. Wa yarjuna Allah azza wa jalla an yahabahumun nasra almu'azzara bisalihi da'awatihi, kuma sannan suna fatan Allah madaukin sarki ya musu kyautar nasara wajen rabautuwa da ansa nagartattun addu'o'i da yake yi. Akwai wanda zai shekara addu'a Allah ya karɓa, an gane? Saboda shi karan kanshi dama tsakanin shi Allah ma yana da matsala. Amma bita shi ma kurku ne dama, balantana kuma to kuma ya zo da bukatarsa. Wa jazili barakatihi, da kuma mafi tarin alkhairin Allah madaukin sarki ya masa. Malai ce wa ba'at, bayan haka, bayan duk wannan bayani da muka yi, fama akrama hadhihi an-nufus allati kanat saghiratan fi uyuni anfusiha. Malai ce ka gaya min me ya kai irin wannan ran daraja wadda ita a idan ta barsan tana da wannan darajar ba ma asali ma kaskantar da kanta take yi. Shi Muhammad bin Wasi Baya ganin sa mutum mai daraja, baya ganin ya kai wani matsayi, baya ganin shi ya kai matsayin waliyin Allah. Ka duba faɗa muka yi magana akan istighfari yake, addu'a yake, roƙon Allah yake, ya kaskantar da kanshi ƙasa, shi bai san darajar ta kai haka ba. A zuciyarsa yana ganin shi ba komai ba ne a wajen Allah, amma kuma a wajen Allah shi na da daraja. Shi yasa malamai suke cewa kar ka zanto kaman hayaki. In ka kula shi hayaki ina yake yi, amma daga shi na zai dawo ƙasa. Daka kai abin da ka fi buƙatuwa da shi ne ka daure ka gyara alaƙa tsakaninka da Allah. Idan alaƙar ka tsakaninka da Allah ta riga ta yi kyau, ka bar wa Allah alaƙa tsakaninka da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ka bi Allah, Allah ya soka, na da Jibril sai ya kira malaika sai ya ce ya Jibril, inni ka ji malaika, ni ina son wani ka so shi, ina son wani ka so shi, ina son wani ka so shi. Malaika Jibril dole sai ya so ka, dan Allah ne ya ce yana son ka, kuma Allah ya bashi umarni da so ka. Malaika Jibril sako dukkan sa mai shela cewa Allah ya ce a gaya muku yana son wani ku so shi, mala'iku za su so ka. Daga nan wa yaj'al lahu al-qabulu fil ard, Allah sai sanya ma karbuwa a ban kasa, kowa yana son ka yana ƙaunar ka. Duk wanda ga baya son ka to fasiki ne ko munafiki. Imam Malik ya ce ba fa ana nufin wai idan Allah zai so ka sai kowa da kowa ya so ka, da mutumin kirki da mutum ba, a'a ha ba, ai akwai, ai kowace ƙwarya tana da makifinta. Ai akwai wanda shi ya fi ganewa suwana suwana masu magana a hankali inda su sun fi burge shi. Kun gane su? Na'am? ‘Yan zakka? ‘Yan zakka? Oh, yau barakallahu fi masu shan 200. Eh, masu shan 200 ƙwarai da gaske. Eh. Eh. To akwai wanda shi sun fi burge saboda shi ya fi ƙauna. Eh, ya ga akwai wanda kawai magana su a hankali ma ke burge shi. Eh, suna magana a hankali kaman ba sa so ɗin nan. To kaga irin wannan dama ina zaka so ka dama? Ai ba za ka so ba ai ko. Kabiratan inda Allahi wan nas. Malici amma a wajen Allah tana da daraja, a wajen mutane tana da daraja. Wa ma ajalla hadha at-tarikh alladhi zafira bi ha'ula'i al-afzazi. Malici ga mun wani tarihi ne yafi ɗaukaka irin tarihin da wayannan ɗaiɗaikun mutane suka rabauta da shi min rawa'ir rijal. Malici cikin mutane masu daraja masu girma. Idan aka ce daraja da girma ba dukiya bace, ba abun duniya ba ne. Daraja shine zama a wajen Allah kana da daraja. Inna akramakum indallahi atqakum. In kana da daraja a wajen Allah, wallahi duk wani arziki ka riga ka same shi. Mu idan muka yi maganan arziki da girma sai muna ganin kuɗi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laysa al-ghina an kathratil ard. Manzon Allah ya ce ba wai wadata ba ne yawan kadara da katara, walakin al-ghina ghina nafs. Manzon Allah ya ce wadata shi wadatar zuci, wannan kuma kyauta Allah yake ya baka. Zaka samu a gida kai ne babba, saboda Allah ya sa baka da konira, kaninka ya dan faso gari, duk sha wallahi duk shawara da za a yi na aurar da kanwarka ba za a kira ka ba. Za a yi a gama ka kai duk baka sani ba. In ana magana ka shigo sai a ce ba kana da abin yi ba? Eh ban ga jika cire da abin yin ka. Ana ganin baka da abin da zaka yi tabukawa, hasali ma za a dafa ne kai ka ci. Daka wanda kaga yake da abin hannu shi ake gani mai daraja, amma kuma zai yi wannan wan kwana yake na sallar dare, azumin Litinin da Alhamis, azkar, karatun Qur'ani, mutumin Allah, amma saboda bai da konda sai ake ganin sa ba komai ba. Zai yi a wajen Allah duk mutanen garin ma ya fi su daraja. Allah ka sa muna wannan matsayi. Wa ila liqa'i akhara wa ila liqa'in akhar, mala ya ce karkata da hankalinka. Akwai faifai na biyu, akwai ta haɗuwa ta biyu ma'abil Basra, tare da mutumin da ya fi bauta a garin Basra, Muhammad bin Wasi' al-Azdi. Muhammad bin Wasi' mala ce kai tsaye haɗuwa ta biyun ma ga ta nan, shine za mu shigan Allah da rana ita yau. Zamu ji wani abun ban mamaki kuma da Allah madaukin sarki ya sa ya aikata a cikin rayuwarsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama.